Ma assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Yanzu ma Grace Alheri Abdu ce tare da Solomon Jack a dandalin taron jam'iyyar Democrat. Yanzu haka dai muna cikin ainihin zauren da za a gudanar da wannan taro. Yanzu ana nan ana shirye-shirye. Idan kuka duba a cikin wannan, za ku ga yayu, za ku iya hangen kujeru da fararen takardu a kai. An rubuta kowace jiha, an sa inda za ta je. Ga munan da jiha Ohio, muna kusa da North Carolina, Delaware, New Jersey, Iowa, Illinois, Pennsylvania, Virginia, New York, Florida, ban hango jihar Maryland ba inda muka fito, da kuma dai sauran jihohi. To, an jejjera, kowace jiha ta san idan ta shigo za ta san inda za ta zauna. Yanzu haka dai abin da ake a wannan dandali, ana gwaggwada na'urori domin a tabbatar cewa komai yana aiki. Masu watsa shirye-shirye, kowa ya san wurin da aka zai zauna. Kana kuma masu ɗauko shirye-shirye dukan su dai suna nan. To, mun shigo da ku ne domin ku gane ma idon ku yanda wannan dandali yake. Zuwa nan an jima za a zauna ba masaka tsinke kai. Ko mu ɗin nan da muke da takardun shigowa wannan wuri, muna da iyaka inda za mu shigo. To bari, kuna ganin abin da yake faruwa yanzu dai. Ana waɗannan waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe da ake ana yin su ne musamman banda shaƙatawa da kuma taya mutane nishaɗi. Musamman akan shirya irin waɗannan ne domin tabbatar da cewa na'urorin ɗaukan maganan nan suna aiki. To, ku kasance tare da mu. Dandalin taron jam'iyyar Democrat shekara ta 2016, inda a yau a wannan taro da za a fara yau za a tabbatar da Hillary Clinton a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar Democrat. Kuma kamar yadda muke ta bayyanawa, Hillary Clinton dai ta yi tarihi a Amurka kasancewa ta macen farko da wata jam'iyya za ta tsayar takarar shugabancin Amurka. Tarihi a fannoni daban-daban, domin ita Hillary Clinton, wanda kasancewarta macen farko da jam'iyyar Democrat za ta tsaye da ita takarar shugabancin Amurka, ta kuma kasance macen farko uwar gidan tsohon shugaban Amurka da za ta tsaya takarar shugabancin Amurka. To, wato Hillary Clinton dai sai ka ce za a ce burin ci za shiga, domin bisa ga tarihin Hillary Clinton dai, tun tana 'yar shekara 12 Hillary Clinton ta yi wani abin da babu wata yarinya da ta taɓa yi a tarihin Amurka. Hillary Clinton tana da shekaru 12 ta rubuta wasiƙa zuwa hukumar aikin sararin samaniya ta Amurka, wato NASA, tana neman yadda za a yi ta shiga wannan aiki na sama jannati. Wannan hukuma kuma ta rubuta mata amsa da cewa hukumar ba ta ɗaukan mata aikin sama jannati. Wato sai aka ce Hillary Clinton tun tana ƙarama take sha'awan yin wani abun da sai maza ne suke yi. To, jiya ɗin an yi hira da wata mace 'yar shekaru 103 a duniya, wadda ta ce 'yan asalinta ita iyayenta 'yan jam'iyyar Republican ne. Ta ce daga asace ta fara sha'awar harkokin da kuma yadda ake tafiyar da harkokin jam'iyyar Democrat. Saboda haka a sace, lokacin da aka fara ba mata 'yancin kaɗa kuri'a a Amurka, take satar jiki ba tare da iyayenta sun sani ba, ta je ta kaɗa kuri'a ma 'yan jam'iyyar Democrat. To, amma kuma wannan karan ta ce ta yi ta sha'awa da addu'a cewa Allah ya nuna mata lokacin da a Amurka za a tsaye da mace takarar shugabancin Amurka. To, da ta zo ta ga Hillary Clinton ta tsaya takarar shugabanci tana fice, tun lokacin da dai Hillary ta fara nuna sha'awar tsayawa takara, wannan mace ta nemi ganawa da Hillary Clinton, ta rubuta wasiƙa, kuma Hillary Clinton ta gana da ita. To, jiya an yi hira da wannan mace, ta ce a buri guda ɗaya rage mata a duniya, kuma da ikon Allah ba za ta mutu ba sai ta cika wannan burin. Tana roƙon Allah, kamar yadda take faɗa ma, kamar sai ka ce ita dai kawai ta yanke hukunci na ƙashin kanta cewa ba za ta mutu ba sai ta kaɗa ma Hillary Clinton kuri'a. Ta ce ita abu ɗaya da ya rage mata kawai A rayuwarta shine ta kaɗa kuri'a ma Hillary Clinton, kana ta je ta kwanta dama ta rasu. Amma ta bayyana cewa ƙanwata 'yar shekaru 65 da tana jam'iyyar Democrat, ko yanzu ma dai tana jam'iyyar Democrat kuma tana bayan goyon bayan Hillary Clinton. Amma da aka zo aka fara wannan maganan email email da na Hillary Clinton, sai ta ce ta fahimci cewa Hillary Clinton tana akwai wasu abubuwan da bata take boyewa, bata bayyana ma, bata gaya ma mutane gaskiya. Sabili da haka ta dawo rakin Hillary Clinton, ita ba za ta kaɗa mata kuri'a ba. Ta ce ta dan maganan email dan wani abu ne kaɗan shine zai hana ki. Ta ce dai ita dai wannan saboda wannan ba za ta kaɗa ma Hillary Clinton kuri'a ba. Amma ita wannan tsohuwa ya shekaru 300 103 ta ce idan Allah ya yarda, buri guda ɗaya da ya rage mata rak shine ta kaɗa kuri'a ta kuma ga Hillary Clinton ta zama shugaban ƙasar Amurka. To a nan dai muna dandalin wannan babban taro na jam'iyyar Democrat da za a fara zuwa anjima yau da yamma, inda daga cikin masu jawabai uwar gida Michelle Obama, mai ɗakin shugaban ƙasar Amurka, da shi Bernie Sanders da kuma a wannan 'yar fafatuka da take neman 'yancin ba bakin haure ko kuma waɗanda suke Amurka ba tare da izinin zama ba, na ganin cewa an ba su wannan dama, domin Democrat suna ƙoƙarin nuna cewa su fa suna karɓar baƙi, suna rungumar baƙi, suna maraba da baƙi, kuma suna hankoro burinsu shine su ga cewa an ba waɗannan baƙi su ma dama domin su zama 'yan ƙasa, su ba da gudunmuwa ga ci gaban Amurka. To zuwa an jima, kamar yadda muka bayyana muku, wannan dandali inda muka samu dama muka shigo yanzu, mun shigo ne domin ana kan shirye-shirye. Zuwa an jima, duk da wannan dai kati na izini kuna ganin su iri-iri da aka bamu na shiga a wannan wuri. Wannan dai na Muryar Amurka ne, idan musamman da bayanan Muryar Amurka, duk wanda kake nema, idan akwai wani abin da ya shige maka duhu da ko wani taimako da kake yi, shi ofishin Muryar Amurka ya shirya daga cikin ma'aikata 70 da aka turo nan, kowa da aikin shi da zai tabbatar cewa wannan ya tafi daidai. Kana kuma akwai wannan da aka baji da aka yi, sai da aka ɗauki wata 3 ana tantancewa, an yi maka binciken sirri da tabbatar cewa ka cancanci zuwa wannan kafin kana da shi. Ga shi wannan za a ɗauki na'urar shi, kana shiga aka ɗauki wannan hoton wannan, to za a san wane ne a ciki, lokacin da na shiga da lokacin da na fita. Kana kuma a shi ma wannan izinin ina ne aka baka izinin shiga. To duk dai da waɗannan takardu da kuke gani muna da su na shiga wannan wurin. Zuwa an jima sai da wata takarda kuma wani kati na daban, wanda duk da mu dai 70 ne muka shigo wurin nan, amma duka duka guda ƙwaya biyar rak aka bamu. Saboda haka sai in ka shigo, kai abin da kake so ka yi, kai dan hirarrakin da kake so ka yi, sai ka fita ka miƙa ma wani. Wannan in baka da wannan takarda, duk da waɗannan uku da kuke gani, ba za ka shiga a wannan dandalin ba. So dalili kenan da yasa kuke gani idan kuka juya nan za ku ga cewa kafofin sadarwa daban-daban su ma sun shigo suna ɗaukar rahotannin abin da yake wakana a wannan lokaci, domin ba lallai ne a dukanmu mu samu damar shigowa ba a lokacin da aka fara wannan taron. Ko ma da a ce ina da wannan kati wanda na shigo a wancan lokacin, ba lallai ne in samu tsayawa nan ba, domin nan a tsakiya daidai gaban waɗansu, wato wannan jihar Louisiana kenan. Na tsaya nan, to na tsaya daidai inda 'yan jihar Louisiana suke kallon wannan dandali. To abin da ke wakana kenan kamar yadda kuke gani a dandalin da za a gudanar da taron jam'iyyar Democrat